الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallo na, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba da safen nan, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, wani case ne ya fara ko yake faruwa. So lokacin da aka kasa mun, aka koro mun bayani, sai na fahimci kamar riƙe bayanin da ka ba shi ba ne ke da muhimmanci a gurina. In tako in taso in zo in ga inda matsalar nan take. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya tashi ta karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ta mai wa mara ƙarfi ba? Farko, kafin in shiga bayani, Ali, in za ka iya haska guraren nan. Eh, ana yi? To kuna iya kallon nan gurin daga nan sama da kuma nan. Eh, Da kuma nan, sannan da kuma nan.
Ba zai ɗauke ta ba.
Haska ka gani. So wannan ɗakin, in an lura, wannan fa ɗaki ne fa da ɗan adam ke rayuwa a ciki. So ba maganan cewa ma ɗan adam yana rayuwa a ɗakin ba ko gidan kafin mu fita ba shi ke da muhimmanci ba. Yanayin condition ɗin da mai gidan take rayuwa tun daga lokacin da mijinta ya rasu ya batta da abubuwan da suka biyo baya. Wannan yasa ni na ga wajibi ne dole in bar abin da nake in taso in zo in ji menene gaskiyar magana. Amma akwai malama da suke tare da ita wannan matar shekara 10 da ta wuce, su za ta koro alaƙar yadda aka yi suka haɗu da yadda abubuwan suka zama da yadda dalilin da yasa na taso na zo nan. Kuma ni daga lokacin da na taso na zo nan, na rantse da kaɗaita zatin Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan abin, wallahi in dai doka na aiki a ƙasar nan da gaske, wallahi sai na yi abin da zan iya yi akan wannan case ɗin. So saboda haka, ga ɗan uwa malam wannan Isaac Algazawi, shi da yake mazaunin Nasarawa ne nan jihar Kaduna, da zan shigo na bugo mai waya na ce to da Allah zan shigo kuma ga abin da zai kawo ni. So malama, bismillah, bayanin abin da kike sani.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Khadija Saleh. Ni amiran yankin Makera ne, Kaduna South. Sannan kuma mataimakiyar shugaban Ummahatul Yatama wa Du'afa'i wanda take Makera Kakuri. Wannan baiwan Allah sunanta Bilkis. Muna tare da ita kusan shekara 10 tana zuwa ƙungiyarmu domin tallafa ma marayu. Kuma dukkan abin da ake ba marayu ko ake kawo shi na tallafawa, to ita tana cikin 'yan gaba-gaba da muke bata. Kuma ikon Allah, bata taɓa zuwa ta ce mana ga halin da take ciki ba ko don Allah mu taimake ta, bata roƙon mu har ya zuwa wannan lokacin. Ta dai zo mana can wani lokaci, ta zo mana da jaririya a bayanta. Muka tambaye ta, ina kika samu wannan yarinyar? Ta ce ai yarinyar ta ne aka mata ciki ta haifa. To haka ce ta yawo, duk Juma'a muke taron tana zuwa da yarinyar nan, har Allah ya sa yarinyar ta girma ta daina zuwa da ita. To a kwanakin bayan can ‘yar uwar ‘yarta ta rasu. Sai muka turo wata wakiliyanmu da cewan ta yi mata gaisuwa. To da ta zo mata gaisuwan ne sai ta ga halin da take ciki. Shine ta ce mana lallai gaskiya mu taso mu zo mu ga halin da Bilki take ciki da ɗakin da take kwana. Sai muka yo keke napep guda biyu, muka zo muka duba halin da take ciki. Gaskiya hankalinmu ba mu ji daɗin halin da muka tsinci baiwan Allah nan ba. To duba da yanayin haka, mun yi waya da ita malama Amiran Tudun Wada, tana gaya min akwai wani tallafi da za a yi wa wata baiwan Allah mai musulunta. Sai na ce to a yi haƙuri da ɗan abin da ni zan bayar, domin mu ma muna da issue ɗin wata mata, mun yanyanka mu kanmu abin da za mu iya badawa game da ita. To sai ta ce insha Allahu ita ma za ta zo mu haɗa gwiwa mu zo mu ga, ta zo mu haɗu mu ga inda halin da take ciki. To da muka zo da ita, sai na ce na tuna ranan da muka zo akwai wata jikan wacce muka turo.
Ta zo ta mana wani ƙarin bayani, mu sauka ta wurinta mu ji me ke wakana game da ita Bilkisu. To sai muka zo muka sami ita Fa'iza, ga ta nan. Gaskiya bayanan da ta mana ma, gaskiya ni a ranan na yi kuka sosai da na ga ga ɗanta wannan ma yana cikin wanda ƙungiyar mu take biya musu kuɗin makaranta. To ina ga cikakken bayani ya kamata ita wannan baiwa Allah ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni suna na Fa'iza Abdullahi. Wannan baiwar Allah Bilkisu muna kiranta Maman Sadiya. Mun haɗu da ita shekara 8 da ya wuce gaskiya. Kafin haɗuwa da ita da yarinyar muke tare. Muna nan, eh, ita wannan. Ita take zuwa tana ɗan siyan mun da ruwa da mun wanke-wanke haka dai na ɗau ɗawainiyanta. A hankali sai ta riƙa nuna mini cewar ana son wai a mata fyaɗe, za a sai mata awara. Farko sai na ce mata, to duk wanda ya miki magana ki ce ba kya so. In ya ƙi ki zage shi. A haka a haka ban san yanda aka yi ba. Sai kawai wata rana sai ya maman ta zo take ce mini Aisha ma na da ciki. Na ce ya aka yi haka? Sai ta ban labari abokin yaron ta ne, ita maman ta je Kabala. Wai ya shigo mata, zuwan shi biyu ma tana ihu da daddare. Eh, yanzu gashi an je an duba ta ma tana da ciki, cikin ya fito lokacin. To daga nan ne muka rabu da Aisha, sai ta daina zuwa, sai maman ta shigo mini. Ana nan na shiga jikinsu, sai na ga yanda dai suke. Din da gaskiya ina dai ganin su ne, ba wai na san asalin me suke ciki ba. Sai na lura dai suna dai rayuwa dai ba daɗi gaskiya, da dai rashin gata duka. Sai na janyo ta ita ma Aishan, duk muna tare a hankali. Shi wannan abokin yara na ne, shi ma na janyo shi, duk muna nan har aka haifi ita wannan ɗin. A haka a haka gaskiya har yanzu ba zan ce ga wani tallafi da baban na taɓa ganin ya zo ya yi a kai ba. Sai dai to eh, akwai wata rana ‘yar uwar kishiyar maman shi kenan ta taɓa zuwa wurina, sai nake mata maganan yarinya, sai ta ce mini za su yi mai magana insha Allahu. To da sai mai magana, ko shi ne ko ita ce matan, ƙoƙarin kanta ta kawo shinkafa na ɗan ƙaramin buhu irin mai cin loka biyu, da irin kayan gwanjo haka kala uku, da wani rigan sanyi da aka kawo. Ita kuma wannan jin haushin haka ta hau faɗa, ta ce ba a taɓa kula da su ba, ba ta so. Na ce ba haka ake ba. Muka karɓi kayan, sai waccan ta jawo shi ta ce ba za ta ƙara zuwa ba. Din da kwai duk a lokacin da azumi ne, to sai sallah ta zo, na tafi nan ƙasa mu sai ma yara takalma. Ita wannan muna tare da ita, sai na ga shi babanta ɗin, sai na kira shi na ce ka san ne? Ya ce min a'a. Sai na faɗa mai suna na, ya ce ya gane. Sai na ce ka san wannan? Wallahi lokacin nuna min ne bai san ta ba. Ka san ta? Ya ce a'a. Na ce yarinyan ka ne Na'ima. Ya ce shi wallahi bai san ta ba. Me kuka zo? Na ce takalmi zan sai musu. Sai shi baban, eh, ai bai san ta ɗin ba, ai bai ma taɓa zuwa ya ganta ba tun da aka haife shi gaskiya.
Aka haife.
Tun da kai aka haife ta, eh. Sai yarinya ya ce min wani takalmi zaki siya musu? Ta nuna wanda zan siya mata, sai ya ce in bari zai biya. To wannan a ido na, to shi kaɗai zan iya cewa ya iya ya taɓa siya mata abu gaskiya. Daga nan ba wani labarin komai.
Amma bayan da ta haihu da yarinyar ta girma, kamar da daga wani shekara nawa ne ya ƙara dawowa yake ƙara kusantar ta?
Bai san na komai ba. Gaskiya tun ba a yaye ta ba, tun tana ba ta nono ita maman lokacin, bayan na dawo da ita gidana, sai ta zo tana ce min mama, wannan yaro Farare yana zuwa, da yake ana ce ma yaron Farare, yana zuwa gun Aisha tana ihu fa, in bana nan ma yana zuwa. Sai na ce to
Nan wurin akwai gaban nan.
Eh.
Bayan ita bayan
Bayan an haihu, eh.
Ya kuma fara
Ya zazzo ma, ya zazzo.
Dan ranan maman ta nuna mana yanda yake tura abu a ya zare sai ya shigo.
sakata ya buɗe. Eh, ni ma ta min bayani nan shine nake son in kai ko. Na ce ta yaya? Ita ce in zo in ga yanda yake. Na zo na gani. To tana zuwa gidan yan uwansu Kabala. Eh, lokacin na ce kar ki ƙara zuwa Kabala ki kwana, ki riƙa tsaya kina ba ma yarinyan ki tsaro. A haka nan rabi tana gidanmu, rabi tana nan, tana zuwa tana da ranar take ce mini ta je an sa mata ma implant, ta kai yarinya. Ina ta mata faɗa, ta ce to yana ta zuwa, yana ta zuwa mama, ina jin tsoro. Tun tana ba ma wannan nono.
Ai kun ji ranan ta faɗa muku an saka mata 5.
shekara 5.
Yanzu malama, lokacin da har cikin ya bayyana, aka zo aka haihu, babu wani effort ko wani abu da wannan ko wani abu da aka yi a unguwan ko community haka?
Da cikin Gaskiya. Gaskiya ita wannan 'yan anguwa ko sun ji ni su yi haƙuri. Ita wannan abin da ke faruwa da ita, mutanenmu suna kallo za a ci mutuncinta, a ci zarafinta. Gaskiyar magana, zai yi wuya a samu wanda zai tashi ya tsaya. Gaskiya. Din a lokacin ba abin da aka yi, ta kai gidan sarki, din ita maman bata san wancan cikin wancan bane, har gidan sarki suka bigi Aisha ta faɗa waye, he ta ce farare ne. Aka nemo shi ya amsa a nan fadan gidan sarkin, da cikin wannan ba abin da aka yi.
To da ya ansa, ba wani abu da aka ce na kula da ita da kuma yarinya har ta
Wallahi ba abin da aka yi, da renon cikin da goyonta, komai abin da Allah ya bani dai nake basu, ba abin da aka yi.
Ma'ana abin da aka yi tambaya ta ɓangaren da aka je gidan sarki da community anguwa, ba wani mataki da aka ɗauka a kan shi, duk da cewa Ƙara dawowar nashi ya gwada cewa kenan ba
Gaskiya ba. Gaskiya ba a ɗau matakin komai ba, har ga Allah ba abin da aka yi.
Abokin
Ina magana. Ina magana, ina kuka.
Dukanta suke yi ma.
An ce a'a, ba zai duke ta shi ba. Agogo ina da ciki, ki bari. Bai duke ta wancan ba, an ce kai wannan ina da ciki.
Ai ba za su gane bayanin ta ba.
Za a gane.
Ni da ni ya kai lan sarki. An ce ki zauna. Sai wancan kuma ki zauna. Akwai mata Emilio ya zauna, ya je. Ni ne kuma ce yarinya wannan ba ciki, an ce akwai ciki mana. Akwai ciki mana, an ce a ba ki ɗauka rigar shi. Ki ɗauka rigar shi, an ce ya lokaci, an ce kai. Sai mai anguwa.
Kuna fahimtar ta?
Sai mai anguwa kuma an ce kai, a ki je asibiti, asibiti Nasarawa, a ki je gani abu ina je faru. Ni ne kuma ce ke ma ki bi ta, an ce a'a, bare bi ta ba, ce ke ma ki bi yarinya na. Abu ina je faru ma ki faru. Ni ne kuma ya bi ta ce kai a ki je Kabala, a ki ɗauki foto. A ɗauki foto, ina zuwa, kina zuwa ya kwashe fulawa. An ce mama wannan, ni mama Aisha, bai je ba su receipt wannan ba.
Asibiti.
Asibiti bai ba ta ba. An ce ni ya riƙe, bai ya riƙe ba, ina je ba su wannan, ina je ba ta wannan, ki riƙe. An ce abu ya yi mi a ɗaki.
Duk kuna fahimta?
Abu ya yi mi a ɗaki. An ce bai yi kyau ba, amma bai kuma ba zube ciki, zube. A zube a ciki ba.
Bata yadda ba.
Ẹ ma gashi kuɗi, ẹ ma ki rube kuɗi, ẹ ma ki je asibiti a ki zube, an ce a ki zube. Ya le sufa, ƙaramin yarinya ya le sufa. Yarinya bai sani abu ina je Ina nan a nan, sai ruwa, ina ɗiba ruwa, ina wanke kaya, sai ruwa ya fashe.
Na ƙi yadda.
Zai shiga.
Sai ruwa ya fashe a jikin ka, an ce kai, inna lillahi, inna ilaihi raji'un. Nake magana haka. Nake Nake je gurin shi, nake je gurin mama, nake an ce kai, Aisha ina da ciki, gashi nan.
Ka kai ta asibiti.
An ce me yana ba ta, an ce bai sani ba. Bai sani ba, an ce a kai magana. Yarinya wannan kuma ina magana. Sai saurayi, sai baban yarinya wannan ce ya yi magana, ina je kashe.
Eh, ya ce in ta faɗa zai kashe ta.
Shi ne
Sai yarinya wannan kuma ya ji tsoro. Sai wannan kuma abun mutane wannan ya yi magana, ya yi magana, yarinya wannan kuma bai yi magana ba. Ni da ina kwashe ice kuma, ina kwashe ice a nan, ni da kuma ya kamata an ce zo mu je, zo mu je lan sarki. Ya je lan sarki, an ce ma ki zauna, an ce bare zauna ba. Haka ne na je siya. Ya siya, ya siya, ina magana, ina magana. An ce kai, a ke kira ta. Lokaci ina kwashe fulawa a nan. An ce a ke kira ta.
Yana aikin gidan biredi.
Ya dawo.
Eh, a lokacin ba.
Ya dawo kuma an ce kai, ya yi wannan ne? An ce eh. Sai sarki kuma ce bai san ta ba. An ce ya san ta. Menene mai ina haka ki yi wannan? Ni ne kuma ce kai, a ɗaki na ne ya yi wannan. Menene, menene? An ce ba na nan. An ce ba na nan, me ina haka ki yi wannan? Ni ne kuma an yi wannan kuma ni ne ya duka jikina.
Ya bel a fi lantarki. Sai wani kuma ce ba zai kashe ka, ba zai kashe ni ne ba.
An mata duka fa lokacin.
Waye ya mata duka?
A nan fadan sarkin, a'a, ita.
Ita yarinya.
Wallahi, wallahi aka mata duka. A nan cikin fada lokacin ana tambayan ta, ka san.
Dukan daban.
Sani, kana wurin?
Ta faɗi wanda ya yi.
Yawwa, ka san in ɓacin ran ya zo, ka san yadda take, bakinta ba ya karkace ba, ta kasa magana. To irin abin ya same ta rana.
Yanzu, malama, lokacin da ya confessing ya ansa cewa shi ya yi ciki, iyayen shi na nan?
Eh.
Ko wani
Gaskiya abokanai ne.
Shi.
Abokanai ne gaskiya.
Sai abokanai.
Sai abokanai.
Sannan da aka yi case ɗin ba wani iyayen shi?
Ba wani iyayen shi, ba wanda aka nema, amma kuma a yanzu haka iyayen shi duk sun sani.
Sun san wannan.
Sun san wannan gaskiya, sun san yarinyan shi ne. Sun sani.
Amma shi akwai shaidu yanzu wanda a gaban su ya ansa cewa?
A'a, da kwai shi da ai duk an sani, ko shi yanzu ku da shi ma da za ku tambaye shi zai amsa muku, baya musawa.
Shikenan. Malam.
Akwai maganar duka na mutumin nan.
Sannan Akwai idan ita Bilkin tana goye da yarinya. Wai sun gane cewa tana son wannan yarinyar sosai. Sai idan ta wuce sai a ce mata za a ƙwace yarinyar a kai ma shi yaron. To sai ta ce Kamar 'yan unguwa
Waye suke faɗa?
Yan, eh, wasu ne a can.
Matasa haka 'yan zaman zaune gari. To a haka wai sai wani Hamza ya tone ta. Zai ƙwace yarinya ya kai ma shi fararen. Ta ce bai isa ba. Shine ya ɗebi ƙasa ya watsa mata. Ita ma ta ɗebi ƙasan ta mayar mashi. To shine ya taso ya ta dukanta, ya taka ta a ƙirji, ya taka ta a baya da maranta. Ta dinga fitsarin jini, tana ta birgima sai da ya mata tsirara yana dukanta. Allah ya aiko ɗanta gashi nan.
Kuma wallahi da Mutane.
Yaronta ne, ita fa uwar yake duka.
Uwar fa.
Ya mata tsirara.
Kakar wannan kenan.
Shine shi wannan yaron ya gudu, ita ba ta nan ta je suna. Ya gudu ya je kira 'yan ƙato da gora. Da ya kira shine suka kwashe su aka tafi wurin sarki. To a nan aka sasanta, dan a wannan gaban ma sai da na tambayi Malam Ma'azu, dan ina mayar mishi, ai kun san Malam Ma'azu. Nake ce mishi ga abubuwan da yake faruwa, ya ce shi bai san waɗannan matsalolin ba, amma da muka zo gaban an je gidan sarki sai ya ce eh tabbas ana ƙarshen ƙarisa maganan shi Allah ya kawo shi, amma aka sasanta a wurin ma kaman waɗanda suka tsaya ma shi Hamzan suka ce ai su ma suna ɗan iyakan ƙoƙari akan ita Bilkisun, saboda haka sun ba ta haƙuri akan cewa ta yi haƙuri, su suna nan suna tsaye akan ɗan unguwa ne. To amma daga baya da aka zo tana fitsarin jini, in ta tsuguna sai jini yana, kuma har yanzu ɗan aikatan da take yi su ɗan samu su ci abinci yanzu ba ta iya yi, ba ta da lafiya.
Har yanzu ma.
An je an mata scanning ya nuna ƙodanta akwai matsala.
Daga duka.
Daga duka da ƙirji tana kuka da
Ka san ni abin da ya ban haushi ko in har ya karɓi kuskuren shi ko bayan mun je gidan sarkin ai zai zo ya ga yaya. Bai taɓa zuwa ya ga ya take ciki ba. Aka ɗora ta kan treating na kwana 5, aka ya kamata a koma a scanning a ga ya ƙodan take, saboda a wurin scanning an ce ƙodanta ya taɓe. Shi yasa aka hana ta, aka sa mata dokoki dai shan ruwan gora, ta daina ɗaga abu, dokoki dai ta daina jijjiga jiki. Muka samu wannan jinin ya zo ya daina. Amma still yanzu ana sauran kwana 2 yarinyar ta za ta rasu. Ta ce lokacin kwana 4 da gama treating ɗin, sai ta ce mani yau ta fara ganin jini in tana fitsari. To har yanzu a cikin halin haka take.
Wa ya biya kuɗin treatment ɗin?
Shi ya biya, amma shi baya gurin, kawai wakilan shi ne. Baya gurin, eh, bai zo ba. To ni ai abin da ya ban haushi kenan, aka ƙyale shi. Kuma har yanzu bai taɓa, kuma bayan an yi treating ɗin fa, ran da ta fara fita ya ganta.
Shikenan.
Ya ganta ya ƙara kuma mata, ya ƙara.
Matsala guda biyu ne. Bara wannan ta wannan. Malama, shi wanda ya ciki. Kaman ya yi taking advantage ɗin abu biyu ne nake gani. Na farko ba su da shi. Na biyu kaman suna da wata larura ne ko kuwa haka kawai lafiya lafiya take, ko kuwa ya yi taking advantage ɗin har tana da larura. Shi yasa ya bashi wannan dama ya zo ya mata wannan.
Gaskiya lokacin dai a wa'innan ban san meye dalilin shi ba, amma dai a lokacin abin da na sani abokin yayansu ne. Ni a tunanina dun saboda yana yawan shigowa ne Irin abokanai haka.
Tana da larura?
A'a.
Ya daɗe ko yanzu da abin ya same?
A'a, ya daɗe.
Tana da larura?
Eh, tana da lalura.
Shi ya baki audacity ya
A ta daɗe da lalura.
Kasantuwar ya ga cewa akwai wata larura da ke tattare da ita yarinyar da ma ita ma da ma dai sauran da akwai larura da Allah ya jarabce su.
Haka ne.
To wannan shine daman da ya ba.
Tabbas haka ne, haka ne. Da rashin an ga kuma dai ba gata gaskiya.
Shikenan. Mana abu biyu ne nan. Na farko, akwai suna fama da matsala da kamar yadda kowa ya gani.
Na babu.
Sai kuma rashin lafiyan da suke da shi shine ya ba su daman a unguwan a wulakanta su, wannan ya zo har ya mata ciki. Wannan ko fada sarki ma da suka je, saboda ba su da galihu ne ke sa
A yi komai ba wallahi.
Wannan shine kawai.
A jama'a masu kallo, kamar yadda za ku iya gani na, wannan baiwar Allah yau shekara nawa kenan da rasuwar mijinta?
Sani.
Shekara nawa da rasuwar baban ku? Kana jariri?
Jariri. Kai ne ƙarami? To yanzu shekaran ka 16.
Akalla 15.
16 kenan. Yana jariri ma.
Ina jariri.
Shi kuma 16 yake.
Yanzu Wannan shine ɗanta na ƙarshe.
16 kenan.
Da rasuwar baban kusan shekara 16. Kuma mun san cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ta faɗa, daga ciki ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba kwa girmama marayu. Ita hanya ta maraici ba hanya bace ta wulaƙanci, hanya ce ta jarrabawa. Wannan yasa Allah ya jarrabu Annabi sallallahu alaihi wasallama da tasowa cikin ta, ba dan komai ba, dan ya sa maraicin Annabi ya zama gata ga kowane maraya a duniya. So wannan baiwar Allah, tunda mijinta ya rasu, ba ma wai a taimake ta ba, a batta ma ta zauna lafiya ba a yi ba. Nan dai ɗakin kuna kallo yadda ɗakin nan yake. A ce ɗan adam yana kwana a cikin wannan ɗakin a society da yake suna rayuwa da al'ummar da yake musulmi ne, amma duka al'ummar an kasa tunani waye zai taimaki mutanen nan. Kuma gidan nan ba na haya ba ne, nasu ne. Hatta cikin gidan na fahimci ana samun matsaloli. So wannan yarinyar da kuke gani ana magana, shi wanda ake magana, duk da asali bai kamata mu nuna fuskar ta ba, amma ba yadda za a yi. Tana da shekara 12 zuwa 13. Shi wanda ake magana ya zo ya ma yarinyar nan ciki a nan ta hanyar raping ɗinta, ta haifi wannan yarinyar. Daga nan yanzu haka maganar da nake muku, yarinyar nan akwai implant da mamarta ta je a sa mata a jiki, ba don kuma saboda an yi na farko ba abin da aka yi. Yanzu idan aka sake zuwa ko an ma yarinyar nan ciki, ita aka bari da matsala, babu abin da zai faru. Sannan kuma dawowa yake ko? To, sannan kuma saboda abin da ya faru na farko ba a yi komai ba, yau in ta kai shekarun da take na ƴa mace, ita da kanta ta je ta abin da za ta yi, ba wani wanda zai zo ya ce, saboda tana da right. Duk abin da aka yi da mace, in dai bisa ga zaɓin ta ne, ba tirsasa ta aka yi ba, ba matsala ba ne a dokar ƙasar. Amma irin wannan hanyar a zo har gida, kuma cikin labarin da na samu, wani lokaci saboda samun arha, ko ihu matan nan ta yi, ba wanda zai fito ya taimake ta a lokacin da zai afko musu gidan nan. To shi yasa da na fara jin case ɗin nan, na ga cewa wajibi ne in taso in da kaina in ga me ke faruwa. So kuma kai Malam Isa, a matsayinka na malamin addini, baka san abin da ke faruwa a unguwan ba, dan kai kana Sabon Garin Nasarawa ne, nan kuma Nasarawa daban. Amma dai ina tabbatar maka da cewa wannan abin wallahi ba za mu zura mai ido ya ci gaba da tafiya a haka ba, saboda abin da ya haɗa mu da ita na ukhuwa islamiyya ya fi a ce ƴan uwantaka take da mu da shi ta nasaba, wanda kai ka san ƴan uwantaka ta musulunci ta fi ƴan uwantaka ta jini. So in ana ganin cewa a da matan nan an taka ta saboda ba wanda ya isa ya tsaya mata, to ni kuma yanzu na rantse da Allah na isa in tsaya mata. Kuma wallahi tallahi duk wanda ka san yana da hannu a baya akan case ɗin matan nan, To wallahi lokaci yayi da dole ne ni kuma sai na bi bayan abu. Wannan shine abin da yasa na taso yanzu da kaina in zo, ba maganan in ɗauki labari ko jita-jita daga can ba. So wanda suke kallo, Ali, fito mu haska gidan nan mu gani. Kun ga gidan, tsawon shi yadda yake.
Bayi ne ma na langa-langa.
Can bayi ko?
Eh.
Na langa-langa. Zo mu gani. Nan katanga ne ko? Eh? Za a barin kashe kai. Ba ma dole ba ne. So wannan kun ga shine bayin gidan da yadda gidan yake. Kuma can you imagine, wani lokaci da yake ɗakin ta shine farko, sai a shigo a abin da za a yi, ta ihu, ta ihu, ba wanda zai fito ya kawo mata ɗauki matan nan. So wannan shine dalilin da ya sa ni na taso na zo da kaina. Ga ɗan uwa Malam Isa Algazawi yana unguwan nan, da izinin Allah zan haɗa kai da shi wajen bibiyar akan abin da ya shafi wannan abu. Farko za mu nemi abin nan yadda za a yi wannan gidan, da izinin Allah sai an gyara shi, don saboda tunanin da aka fara yi shine ta tashi daga wannan environment ɗin ta canza environment. Ba yadda za a yi ta tashi, ita ma 'yar ƙasa ce, tana da ikon kowa ya rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Sannan gidan nan ba wai haya take yi ba, gidanta ne. To ba yadda za a yi gidan da yake nata ne, ba haya take yi ba, ya zamanto ita za ta shiga matsuwar da ita take buƙatar ta canza environment ɗin. Wasu waɗanda akasin haka su ba su canza environment ba sai ita. Wannan ni shine saƙona da zan aika da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Malama, wannan ɗakin a yanzu, a gobe kafin maganan gyaran gidan gabaki ɗaya ya taso, yadda ɗakin nan yake zai iya faɗuwa. Kin gane? So ban san yadda za a yi ba a taɓa ɗakin nan a gyara shi, gyaran da za a yi mai wannan ruwan ya daina zuba tun da muna cikin damuna. Abin da yake na emergency yanzu a yi, idan an yi sai mu san yadda za a yi mai long term plan, yadda za a zo a gyara gidan nan gaba ɗaya. Wannan shi ne? Eh, wannan shi ne. So wannan ƙofar yanzu da babu.